Barista, akwai wani ɗan case ɗin kamar irin wannan da ya taso a garin Kano ɗin da yake mu muna gefe, amma da abubuwan da ake ciki muna bi. Na wata baiwa Allah da aka ce an kama ta da ita da yaranta mata guda uku, an kai su an tsare, kuma har na ɗan yi wasu tambayoyi, duk da ni ba lauya bane, dama cewa ne su lauyoyi su ya kamata su yi wannan, yaran su daban, yaran 'yan jarida daban. Na ce an ce an fito da ita za a yi shari'ar ta, sai wanda take da case ɗin a hannunta ta tafi ƙaro karatu. Aka ƙara fito da ita za a yi case ɗinta, ɗan sandan da yake wannan shi kuma aka tura shi wani assignment lokacin zaɓe, aka maida ta. Aka zo kuma za a ƙara yin case ɗinta, aka fito da ita kuma alƙalin da za ta shari'a ita ma ce wani tafiya. Na ce to idan muka zo wajen ku za mu ji wai shin menene wai shi ke nan ni na kulle wanda aka ɗaure ni, ni ba ni da wani ƴanci na wanda za a ce za a saurare ni, na waje yana da hurumin da zai tafi duk inda zai tafi, ni ina nan a kulle.
To masha Allah, ina jin kana magana akan case ɗin wannan baiwa Allah wadda aka kama ta, ina jin 'ya'yan maza ne guda biyu, amma ta da 'ya'ya mata marayu, wadda ta je Freedom Radio, ta yi sauran gurare, ta yin complain, ta koke-koke cewa an ɗaure ta, kuma wanda an ɗaure ta ne akan kaman wani ya ji zai mata sata ne ko?
bayanai Na'am.
Kuma shi kamar har ya warke ma, abin da ake cewa.
Wanda suka buge shi ya warke, amma su ga su nan har yanzu a tsare.
To ka san abin da ya tada hankali akan wannan shari'a, duk da cewa bana cikin shari'an ni, na yi ƙoƙarin shiga, za ku ji yadda aka yi. To amma wato rashin fitowar ita wannan mahaifiyar marayu shi da mai ɗaga jama'a hankali. Inda ce tana waje ake shari'a, ba wanda zai damu. Domin kina gidanki, ba za ki je kotu ba sai ranar shari'a, za ki je ki in kin gama a koma. To abin da ya faru, an ba da beli, amma belin da aka ba da a kotu sai ake ganin cewa ya kasa cikuwa. To tun da beli bai ciku ba, akwai abin da ake yi. Lauyan ita wato wadda ake tuhuma, ita uwan marayu ke, zai iya zuwa kotu ya roƙi kotu ta sassauta sharɗan wannan belin. Idan ya je buƙaci a sassauta, za a sassauta kuma a saka wani abu da za a iya cikawa. Domin gaskiya ne akwai belin da an baka shi amma cika shi ma ba za ka iya ba. So an baka ne kamar ba a baka ba gaskiya. Duk da cewa kuma wannan belin a gurin waninka zai iya zama abu zai iya cikuwa. To ba za mu kaddara cewa wai an yi ne da wani manufa ba. Ko ta ba da beli, beli bai ciku ba. To da abin ya zama abin da ya zama, ni da kaina na tashi na je har gidan su wannan baiwa Allah. Na je gidan da na abokina, mun tattauna, har ɗan abin alheri ma ya kai musu. Kuma mun nemi mu shiga cikin wannan abu domin mu taimaka. Lokacin ba mu san ma tana da lauya ba. To bayan mun zo sai aka ce ai akwai lauya, kuma lauyan gashi. Muka yi ƙoƙarin mu shiga domin mu ji, kuma ana ta kira na gaskiya, ana ta mun kire kire cewa yau dala in shigo, in shigo yau.
Sosai na ji kiraye kiraye ina Abba Hikima, ina Abba Hikima.
To bayan na ga wannan, na tashi na je har gidansu gaskiya. Gidansu yana can guraren shari'a. Saboda haka muka je muka tattauna, kuma na masa alƙawarin zan shiga in taimaka Allah. To amma tunda akwai lauya a ciki, ɗayan biyu ne. Sai dai ko shi lauyan ya ci gaba, ko kuma su su bani izini in karɓa daga hannun lauyan ci gaba. To ba zan yi haka ba in suka ce ai sun bani dama in karɓa. To kun bani dama in karɓa, sai kun je kun an so min case file ɗin daga hannun Domin shi yake nuna cewa eh, ya yarda gashi ma har ya ba da, tunda akwai ka'idar an sa aiki daga hannun wani zuwa wani.
A rubuce.
Kuma ku bani a rubuce cewa wato in shiga cikin wannan case domin in yi abin da zan yi. Duk da cewa lauyan da yake kai ma mutum ne mai ƙoƙari, ba wai dai ina musu ina ba kawai labarin ni abin da nake. To da ƙarshe dai gaskiya an shigo, kuma na yi ƙoƙari har na fara yin motion ɗin ma domin sun ce in yi ɗin. To da ƙarshe dai gaskiya kuma sai suka ce a yi wannan abin da nake so in yi, to shi ma lauyan da ke kai yanzu yana ƙoƙarin yi wannan gaba. To kaga idan wani abu na fara domin ka taimaka ana yin sa, kuma wanda yake yin ya riga ya kama shiga wannan case, kaga baka buƙata ka ci gaba. A taƙaice dai gaskiya ba su na tsawaitawa ba, na yi ƙoƙarin shiga wannan case domin a yi abin da za a yi. To wato kammala abin ne bai yi ba domin ban sami rubutaccen izini daga hannun wanda ake musu case ɗin ba, wanda kuma ni ba zan iya yin wani abu sai sun bani rubutaccen izini cewa sun bani izini in karɓa in ci gaba.
Na'am.